Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Dalilin na cire Ummi daga Alaƙa ba zai faɗi ba, in ji Ali Nuhu. Fati Ladan ta haifi ɗa namiji, Tsakar Gida ta sake samun lambar yabo. Game da shiri mai dogon zango na Alaƙa da ya ɗauki hankali a satin nan bayan ganin an canja sabuwar jaruma da tauraruwa da ta fara haskawa a shirin, wato Habiba Wai Aliyu, wacce aka fi sani da Ummi Alaƙa, lamarin da ya ɓata ran masu kallon shirin. Mutane sun yi ta bayyana mabambantan ra'ayoyi kan cire jarumar, inda wasu ke ganin cewa saboda Maryam ta yi lafiya ne aka cire Ummi aka sa Maryam, saboda Maryam ta fi ta fara a kamfani. Wasu kuwa na ganin ma bakin ciki ake yi wa yarinyar saboda an ga tauraruwar ta fara haskawa. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Ganin yadda mabiyan muke sansanin dalilin cire wannan jaruma da kuma maye gurbinta da Maryam Yahaya da aka yi. Mun yi tattaki kafa da kafa mun samu tattaunawa da mashiryin shirin kuma mai ba da umarni, wato Sarki Ali Nuhu. Inda muka zauna ya kuma amsa mana tambayoyin da muka yi masa. Sai dai saɓani da muka sa ran samun cikakken bayanin dalilin cire jarumar. Jarumi Ali Nuhu ya ba mu haƙuri ya kuma tabbatar mana da yana da babban dalilinsa na cire jarumar, wanda hakan shine mafi alkhairi a gare shi da ita da kamfaninsa na FKD gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa ya bani damar mu tattauna ne domin in fahimci fa yana da dalilin da ba zai iya faɗa ba, amma yana so a gamsa hakan shine mafi alkhairi. Wanda cire jarumi ko sauya shi da wani a cikin shiri sanin kowa ne ba al'adar FKD Production ba ce. Tsawon shekaru sama da 17 yana shirya fina-finai. Tun da aka ga hakan an san da ƙwaƙwaran dalilin da ba za a ji a bakinsa ba. Mun so sanin ko rashin kunya ta yi masa ko wani daga cikin manyan jaruman da ke shirin. Duka Sarki Ali Nuhu ya tabbatar duk ba wannan ba ne. A ƙarshe dai ya karkare da cewa abin da ya faru abu ne da zai iya taɓa mutuncinta. Wanda shi yana da ƴa ba zai so hakan ta faru ga ƴar wani ba. Dan haka ya ga cire tan shine yafi dacewa tun yanzu. Yana kuma fatan Allah ya sa ta ji shawararsa ta yi aure ko ta dan dakata da shirin fim ɗin na wani lokaci kafin a ga abin da hali zai yi. Da haka muka karkare tattaunawar tamu, ya ba mu da mamaki rashin sanin wannan menene hakan da har yasa sarki ɗauka wannan mataki. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. A ɗaya ɓangaren kuma an gano sarkin yana murnar irin nasarar da ya samu a shirin na Alaƙa, inda ya wani rubutu da ke bayyana irin jajircewar da suka yi tare da ma'aikatan shirin aka dawo zango na biyu bayan hutun sati 4 kacal. Ya wa rubutun nasa taken sati 4 mai abin mamaki, shirin Alaƙa babu ƙorafi babu ƙananan magana. Bayan kammala zango na ɗaya na shirin Alaƙa, an tafi hutun sati 4, wanda a sati na 5 aka ci gaba da haska shirin. Abin da ya bani mamaki da wannan shirin na Alaƙa season 2 shine lokacin da aka tafi hutun sati 4 shine lokutan da aka ɗauka wajen shirya zango na biyu. Tambayar da nake wa kaina shine, wai dama sati 4 ya isa shirya fim mai dogon zango kuma ka kalla ka gamsu ba tare da wani kuskure da zaka gani a cikin shirin ba? Kasancewa masu shirya fina-finai da dama idan sun kammala zango guda sukan tafi dogon hutu wanda akalla sukan kai wata 2 zuwa 3. To amma karan farko na ga masu shirin fim ɗin Alaƙa ba su yi wannan jimawar ba. Idan masu kallo za su taya ni mamaki idan ba ku mance ba, a zango na ɗaya an yi abubuwa da dama, wasu an kammala su cikin zango na ɗayan, wasu kuma sai a zango na biyu za a gama su, sannan sai wanda za su biyo bayan su. To mamakin da nake so masu kallo ku taya ni shine, a farkon zango na ɗaya da zafinta ta fara, wanda da aka zo ƙarshen zango na ɗayan ma da zafinta ta gama. To sai gashi farkon zango na biyun ma ta fara da zafi, wanda ita ma muna tunanin ƙarshen ta za ta fi ƙarshen zango na ɗaya. Tambayar da nake so na yi masu sauraro shine, ya aka yi ɗan ƙarancin lokacin nan aka shirya zango na biyu kuma bisa ga dukkan alamu za ta fi zango na ɗaya bala'i? Abin da yasa nace za ta fi zango na ɗaya bala'i shine, yanzu haka idan kuka je YouTube channel ɗin da ake ɗora shirin Alaƙa, za ku ga adadin yawan masu kallon shirin ƙaruwa suke yi ba raguwa ba. To me ya janyo hakan? Samun ƙwararrun ma'aikata ne? Jimawa da sanin makama aiki ne? Ba da muhimmanci wa aikin ne? Abin da na lura shine a duk lokacin da ka ba da muhimmanci wa aikinka, duk wahalarsa, to fa a kwana a tashi wata rana za ka kana aikin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala kamar yadda kake sha a baya ba. To ni dai a ganina wannan shine babban makamin da masu shirya fim ɗin Alaƙa suka riƙe, yasa duk aikin da za su yi suke yi cike da inganci da salama. Idan kuka duba masu shirya fim ɗin Alaƙa tun daga kan jarumai har sauran ma'aikata, za ku ga dukkansu ƙwararru ne. Hakan yasa suke alfahari da duk wani aikin da suka yi. Kowa kasan wannan dogon rubutu ma dai masu ƙorafin cire Ummi ɗin ne suke ta tsokaci da nuna rashin jin daɗin su, sai masu yabawa da jin daɗin shirin. A safiyar jiya Litinin 11 ga watan Afrilun shekara ta 2022, Allah ya azarta tsohuwar jarumar Kannywood da Hajiya Fati Ladan da Santalilan ɗa namiji. Fati ta haihu da misalin ƙarfe 8:17 na safe a wani asibitin kuɗi da ke unguwar Rimi a Kaduna. Idan masu karatu ba su manta ba, Fati Ladan ta kai tsawon shekara 4 da aure kafin ta samu haihuwa, inda ta haifi ɗa namiji, amma kafin a yi suna Allah ya karɓi abinsa.
Sai kuma a ranar Talata 21 ga watan Mayun shekara ta 2019, Allah ya azurta ta da santaliliyar yarinya wadda aka raɗa wa suna Aisha, amma ana kiranta da Humaira. A yanzu haka saura kimanin wata ɗaya da kwanaki Humaira ta cika shekara 3 a duniya. Wani abin mamaki, an haifi Humaira cikin watan Ramadan, gashi kuma wannan karan ma Fati ta sake haihuwa a watan Ramadan. Allah ya raya ya kuma albarkaci rayuwarsa. Amin. Fati Ladan ne tana auren fitaccen ɗan gwagwarmayar nan kuma shugaban ƙungiyar tuntuɓa na matasan Arewa, Arewa Youth Consultative Forum, Alhaji Yarima Shatima. Tashar Tsakar Gida ta samu lambar girmamawa daga ƙungiyar nan da ta saba karrama jarumai da mawaƙa, marubuta da sauran masu fasaha, wato Arewa Today, inda a watan da ya gabata suka shirya gagarumin taron ba da award ɗin. Sai dai lokacin bana jin daɗi ban samu halatta ba, inda na wakilta producer Yakubu Gwammaja Entertainment ya karɓa min award ɗin. A madadina da sauran 'yan tsakar gida, muna miƙa godiya ta musamman ga wannan ƙungiya ƙarƙashin shugabanta Abba Fashi. Muna kuma godiya ga producer Yakubu da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Ga kaɗan daga yadda taron award ɗin ya gudana.
Jama'a, ku yi haƙuri, muna ta sauri ne saboda mu samu mu sallami jama'a.
Rike mu wannan Hausa wannan ne. Rike mu wannan Hausa Hausa. Hanya na Hausa kuma bari.
Ka bari tukunna.
A zo mu hau da sai ce ba hau mana, hau mana ba matsala.
Su fara ne.
Hadiza, kika bara. Da kika ce ne ne, da kika ce kike ce, da kika ce. Salma, fito.
Duk matsalar batura gara shi wannan zai turo tun da a wayarsa.
Yanzu an tufa tini space ɗin nan sai kin zo kin sa ta a gaba. Eh? Na? Anti Fati, ya ce ba miki bidiyo ba. Ba a miki bidiyo ba ke.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yana ga ruwa kuma.
Dole imami.
Anta Hadiza.
Haka ma sai da na yi yawon neman kuɗi. Sai da na yi yawon haka ma sai
Gashi nan suna ta dubawa. Kaga.
Ai bidiyo ake wannan ai.